Jama'a barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu fara littafin mu ne na 'Yar Bariki. Ƙayataccen hotel ne na shaƙatawa, mafi akasarin mutanen da ke zaune a farfajiyar wajen matasa ne da 'yan uwansu, 'ya'yan masu hannu da shuni ne. Mutane ne daga ƙabilu iri-iri har da Larabawa da Turawa, uwa uba Hausawa da Fulani. Kowanne sha'anin gabansa kawai yake, ba ruwan wani da wani. Lokacin ƙarfe 7 ne na daren Alhamis, daidai lokacin ne wata matashiyar budurwa sanye da siket wanda ko cinyoyinta bai gama rufewa ba, da wata shegiyar riga wanda da shi babu ko ɗaya, domin rabin jikinta daga sama wuyanta da kuma cikinta duk a bayyane suke. Kanta ya sha gashin doki, ga fuskarta sai sheƙi yake ta yi, ga ta sarauniyar kyau, leɓɓan sun ja jan baki. Na yi tsaye ina bin ta, ganin za ta ɓace min na bi ta. Yayin da na bar Hanne cillare a bayana da tana ta cillare ƙafafuwarta, wanda hakan ya tuna min da kyan kayan mu. Cikin takunta mai sanya zuciyar dukkan wani namiji ya yi kiciɓis da ita, motsawa take tafiya ba ta tsaya ko'ina ba sai gaban teburin wasu 'yan mata su uku wanda duk cikinsu babu wadda ta yi shigar arziki. "Sexy angels," cewar wani bature da ke zaune kusa da su, ya lumshe ido saboda wani irin ƙamshi da ya buso shi. Bata ko kalle shi ba sai dai ta murmusa saboda karanci da ita yake, ta karanci da ita yake. Tsinken sigari ta janyo ta sanya a bakinta kafin ta yi amfani da lighter ta kunna. "Baby, wallahi mutumin ki yayi fushi, mun kai 30 minutes zaune tare da shi yana jira ya ga ɓullowarki amma." Wacce ake kira da sunan Baby ta dakatar da ita ta hanyar watsa mata kallo da shayayyun idanuwanta kafin ta fesar da hayaƙin sigarin cikin zazzaƙar muryarta tamkar sarewa marar tashi sosai. "Ya kamata by now a ce kin fahimci sosai Manal, ba na son a dinga yi min karan tsaye a sha'anina, okay? Da na san ya bar nan da babu abin da zai sa na zo." Tana gama faɗin haka ta miƙe da niyyar tafiya. Baturen nan ya katse mata hanzari. "Excuse me." Bata ko kalle shi ba ta yi gaba tana karkaɗa jiki. Manal ta dubi 'yan matan nan kafin ta ja tsaki. "Zaman me kuke? Sai ku tashi mu wuce tunda 'yar mulkin ta yi halin nata. Ta sanya mu mun zo mun jira ta, ta yi mana rashin arziki." 'Yar baƙar cikinsu ta bugi tebur daidai lokacin da baturen nan ya kece su da tambayar lambar wacce suka kira Baby. Hararsa suka yi kafin su bar wajen. Akan hanya baƙar ciki wato Dalal ta ja tsaki. "Guy ɗin nan bai san wace ce Baby da bai yi gigin tambayar mu lambar ta." Manal ta taɓa baki. "Kowane gayu idan ya tashi baby baby, sai ka ce mu ma ba mata ba ne ba. Ji fa yanda guys ɗin wajen nan suke bi ta da kallo kamar ita kaɗai ce mai abin kallo a jiki. Na ga mu ma dai muna da dirin jikin nan da kyawun fuska ko me tafi sauran mata ne?" Hibba wacce tun soma maganar su bata ce da su uffan ba ta saki dariya a daidai lokacin da Manal ke ƙoƙarin buɗe mota. Wannan yasa duk suka kalle ta da alamar tambaya kuma me ya bata dariya kuma. Hibba ta ci gaba da magana. "Kuna ɓata lokacin ku wajen haɗa kanku da Baby Taslim. Wallahi ta yi mana zara. Ni fa tunda nake a rayuwata ban taɓa cin karo da gogaggiyar 'yar bariki ba wacce komai nata daidai da fushinta ne ke burge ni kamar Taslim. Ta cancanci a kira ta Baby domin wallahi ku kanku kun sani daidai da mayukan da turarukan da take amfani da su abin kallo ne. Ai samun guy irin Kebi wanda zai tsaya maka akan komai, wanda ko mijinka sai haka, abu ne mai matuƙar wuya. Abu na gaba zai ƙara tabbatar muku da shi shine daban ba kowane shara ba take mu'amala da shi ba. Wallahi komai muƙamin mai kuɗi ko mutum in bai yi wa Taslim ba, ko ya fi karena ce ba za ta kula shi." Ta ƙarashe tana ‘yar dariya inda ta ƙara kular da Manal da Dajjal. A fusace Manal ke tuƙin har suka haura titi suka fita daga hotel ɗin na Tahir. Ƙwarai su ukun sun kasance aminan Baby, sai dai suna matuƙar kishin yadda ta fi su da komai ta ƙetare su a harkar bariki. Haka Hibba ta yi dariya tana ƙara ɓata ransu. Baby Taslim ba ta tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Kebi.
Hon ɗaya ta yi mai gadin ya yi azamar wangala mata ƙofa, sanin ko wace ce ita ga mai gidan. Da gudu ya shiga harabar gidan, ta faka motarta ta fito cike da yanga ta nufi cikin gidan kai tsaye. Ta wangama falo ya sha kyan, yana da kyau sosai. Daga can wata 'yar kusurwa ne. Matakala ne wanda zai sada ka da sauran sashen da ke cikin gidan. Baby bata ɓata lokaci ba ta haye saman kanta tsaye, ba ta dire ko ina ba sai a falon inda haƙiƙanin za ta tarar da Kebi. Fitilun wajen a kashe, ta lalubi makunninsu ta kunna, sai ta yi wayan babu shi. Tana shirin faɗawa ɗakinsa sai ta ji an taɓa ta ta baya. Ta shi ne ya ce mata, "Kina sane da laifin da kika yi min ko?" Ta faɗa daidai, ya faɗa daidai saitin kunnenta inda ita kaɗai za ta ji. Ta lumshe ido cikin muryarta ta mai sanyi ta ce, "Laifinka ne, me yasa baka yi calling ina ba kafin ka bar wajen? Na biya na sha mai ne shine dalilin jimawata. Kai ma ka san bana son yin nesa da kai." Matashin saurayin dai bai wuce shekara 30 ba, baƙi sai dai bakinsa mai kyau, kasancewarsa ɗan hutu yana da kyawunsa daidai misali. Da ganin shi kaga cikakken namiji, shine dai wanda ake kira da Kebi Kabir. Ya saki Baby ya yi gaba zuwa bakin firij ɗinsa, kofi ya ɗauko a saman firij ɗin yana tsiyawa lemu da baya rabo da shansa barasa. Sanye yake da kayan bacci, sai lokacin ya ƙare wa Baby da ta zauna saman kujera kallo tun daga sama har ƙasa kafin ta saki murmushi mai burge shi. Ta kau da kanta daga dubansa tana mai lumshe ido. "Kallon ya yi min yawa, a rage." Ya yi ‘yar dariya kafin ya dawo ya zauna gefenta. "Mamaki kike bani a duk lokacin da kika ce ba kya son nesa da wani, Baby, alhalin na sha gayyatar ki zuwa Abuja, inda a can na fi jimawa, nan kuwa sai weekend, ke ma kin sani ba ki taɓa amincewa da hakan ba, baby. I don't know your reason." Ta taɓa baki kaɗan kafin ta sakar mishi wani shu'umin kallo. Bai san lokacin da ya saki baki yana kallon ta ba a cikin shauƙi matuƙa. "Kana son maimaita magana, Kebi, mun yi maganar nan ya fi sau 10. Na sanar da kai dalilin ba zan iya bin ka ba domin ba na son shiga tsakaninka da iyalanka. A duk sa'ilin da kake garin nan, ni kam taka ce, muddin ka cire ƙafa ka koma Abuja, ka zama ikon Yasmin. So please mu bar zancen, bana son daga yau kada a ƙara maimaici." Kebi ya ci gaba da kurɓar barasarsa yana duban ta cike da mamaki. Ya za a yi wacce take ikirarin tana matuƙar son shi amma har a ce ba ta kishi da matarsa? Wannan wani irin so Taslim ke yi mishi ne? Ta katse mishi tunani da salonta mai rikitarwa da tunani. Babu shiri ya mance da duniyar da yake. Baby bata bar gidan Kebi ba sai washe gari da yamma bayan ya cika ta da kuɗi. Nan ma da ya yo mata rakiya kamar kada su rabu, suna tsaye a wajen fakin yana riƙe da ita a jikinsa, inda ya yi mata izinin zaɓar mota ɗaya daga cikin tsadaddun motocinsa da ke kan rumfar ajiye a cikin wajen motoci. Sai da ta kammala duban kowacensu kafin ta zaɓi baƙar Mercedes Benz C300. Ya fito direbansa da hannu ya yi mashi nuni da motar, bai ce uffam ba. Direban ya gyaɗa kanshi cike da ladabi kafin ya fice. Can ya dawo ya ɗauko makullin ya miƙa wa ogansa. Kebi ya karɓa ya damƙa wa Baby, suka sakar wa juna murmushin kafin ta haɗa makullin da hannunsa ta sum. "Thank you my soul, sai haɗuwa na gaba." Ta ƙarashe tana mai kanne mashi ido ɗaya. Bai san lokacin da ya ɗaga mata yatsun ba saboda duk lokacin da yake gaban Taslim manta yake da komai sai ita. A gaban idon shi ta yi reverse ta ja motar. Mai gadi ya buɗe mata ta fita. Akan hanyarta ta shiga Sultan Road, ta ga an yi mata horn babu ƙaƙƙautawa. Da fari ta ɗauka ba da ita ake, sai da ta rage sautin kiɗan da ke tashi a ƙara ta dubi side mirror ɗinta, tabbas Honda Civic ɗin nan ita take bi. A yanda ta lura yacce fitilunta ke kawowa su ɗauke a lokaci guda, ta san da ita ake magana. Bakin Bakinta a taɓe ba tare da ta yi niyyar tsayuwar ba waje guda. Sai me? Rikitaccen hon ɗin da mai motar nan ya ci gaba da danno mata ya fusatar da ita, ala dole ta taka birki a tsaye ta tsaya. Wannan ya sanya wa mai motar da ke bibiyar ta burkinsa babu shiri gudun kada ya goga mata. Ba ta da niyyar koda fitowa daga cikin motar balle kuma mai shi ya samu damar cewa wani abu. Tana karkaɗa yatsun cikin sitiyarin, idanunta na ga madubin tana duban motar ta bayanta. Baƙin ciki ya tunƙure ta ganin an tsayar da ita sannan ba a da niyyar fitowa balle kuma a yi magana. Takaici bai gama cika Taslim ba sai da ta ga motar nan ta yi reverse ta yi U-turn ta koma baya. Wani wawan zuciya da ya taso mata bata san sadda ta juya ba ita ma ta bi motar. Gudu mai motar yake ita ma gudu take. Sai dai abin baƙin ciki suna zuwa danja ya ɓace mata. Domin kuwa yana ficewa kafin ta ƙaraso aka dakatar da su. Ta bugi sitiyarin don baƙin ciki. Haka nan ta koma hanyar da ta nufa cike da baƙin cikin yadda mai motar bata san ko wane ne ba ya raina mata wayo har haka. A fusace ta wuce su da faɗa kan kujera tana huci kafin ta janyo kwalin sigarin da ke ajiye a sama sita tebul ɗin, wanda da wuya ka rasa shi a wajen. Ta zari ɗaya ta soma zuƙa. Manal, Hibba da sauran abokan watsewarsu maza da mata da suka bi ta da kallo cikin rashin sanin takamaiman dalilin fushinta. Baby, ke da wa? Jama'a, nan za mu tsaya sai ku saurari shirinmu na gaba. Ku tabbata kun mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode.